Ka je ka yi tsafi wai ka kashe wani domin ka yi arziki, ko ka haukata wani don ka yi arziki. Wani ɗan kasuwa ne, wai makwabcinka ne, yana da kwastomomi, sai ka je ka yi wani tsafe-tsafenka, abubuwansa su tarwatse, kai kuma naka yi kyau. Wannan kana ɓata lokaci, wai rayuwan kan ta duniya ne kawai? Akwai lahira fa. Ubangiji ta ce: "Wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun li yawmin azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin." Mutane ba sa zaton za a tashe su alkiyama ne? Ba sa tamani ne? Rana mai girma, ranar da zaka tsaya gaban Ubangiji subhanahu wataala. Ai ya kamata ka sani cewa rayuwar ba ta duniya kai, to in ka kashe wani kai zaka dawama ne? Wama ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Ubangiji ta'ala ya ce, ma ya Rasulullahi, wallahi ba mu sanya wani dan adam ya dawama a duniya ba. Idan ka mutu su kuma za su dawama ne? Don wani yayi burin mutuwan wani, to shi zai hana ya mutu ne? Imam Shafi ya cewa: "Tamanna unasun an amuta fa in amut fa tilka sabilul lastu fiha bi awhadi." Wasu na burin mutu, in na mutu ai ba ni kaɗai ba. Duk yanda ka daɗe a duniyan zaka tafi, kuma zaka je ka ɗanɗana koɗanka. Kuma duk mutumin da ya sa sihiri ko yake zuwa a masa ko yake yi, wallahi bai da rabo a lahira. Ubangiji ta ce: "Wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq." Sun sani duk wanda ya zaɓi sihiri, ya zaɓi tsafi, bai da rabo a lahira. To tunda baka da rabo a lahira, me amfanin ka? Duniyan zaka dawwama ne? Kwana nawa ne zaka tafi ka tafi lahiran? Don ka yi arziki, wallahi wasu su sun ɗauka in su yanda suke yi, musulmi ne, yanda suke neman arzikin ta kowace hanya, ta tsafe-tsafen, ta halaka mutane ta kowane hali, sai ka ɗauka ma anya suna tunanin mutuwa kuwa? Anya sun yi imani da ranar lahira kuwa? Wanda ya imani da ranar lahira zai yi wannan? Ka san cewa za ka mutu, a tashe ka, ka shiga kabari, a tashe ka ranar kiyama, a tambaye ka, kuma kake irin waɗannan abubuwa, ka ci haramun har ka nemi ka haukata ɗan uwanka ko ka halatta ko ka halaka ɗan uwanka. Amma wallahi law alima al-anamu lima khuliqu lama haja'u wa namu, wa qad khuliqu li amrin law ra'athu uyunu qulubihim tahu wa hamu, mamatun thumma qabrun thumma hashrun wa tawbikhun wa ahwalun izamu, li yawmi al-hashri qad alimat unasun wa sallu min makhafatihi wa samu, wa nahnu idha umirna aw nuhina ka ahli al-kafi ayqadhu ruqadu. Da za ka san wa'annan abubuwan, wallahi da ba za ka iya bacci ba ma. Ka mutu, ka je a sa ka a kabari, a tashe ka a kabarin, a ce ka yi kaza, kai dan wane jikan, a fallasa ka a gaban jama'a, kai dan wane jikan wane, ka yi kaza, ka yi kaza, ga tsorace tsorace da tashin hankali tun daga cikin kabarin har tashin alkiyama din. Inda ka san wannan ba za ka kwanta kai bacci ba. Ballantana ka je kana cin haramun, ko kana ƙoƙarin halaka ƴan uwanka, ko kana musu hassada kan abun duniya. Duniyar kwananta nawa ne? Idan baka mutu ba ma ba za ta ƙare ba ne? Ai za ta tashi. Ko baka mutu ba za ta tashi. Za ka da ba za ta tashi kuma ta barka ba. So da haka mu ji tsoron Allah. Abu na ƙarshe, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina cewa: "La tazalu qadama abdin yawmal qiyamati hatta yus'alu an arba'in: an umrihi fima afna, wa an shababihi fima abla, wa an ilmihi fima amila bihi, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa." Zuciyan dugadugan ɗan adam an yi tashi alƙiyama ba za su gushe ba sai an tambaye shi dangane da abubuwa guda huɗu. Za a tambaye ka dangane da ƙuruciyanka, an shababihi fima abla, ƙuruciyanka ya ka ƙarar da ita ne? Cikin sabon Allah, cikin shirka, cikin bidiyoyi, cikin neman haramun, cin haramun, cikin zinace-zinace da barna da shashanci, Allah sai ya tambaye ka. Ko kuma ka yi ƙoƙarin ka fahimci addininka lokacin da kake matashi, kana bautan Allah ta'ala, kana gudun haramun, kana ƙoƙarin kare mutuncinka, wannan shine ka ci riba. Za a tambaye ka kuma dangane da rayuwarka, ya ka karar da ita daga farko zuwa ƙarshe, cikin bin Allah ko saɓawa Allah. A tambaye ka dangane da iliminka, ka yi aiki da shi ko baka yi ba. Ilimin da ka sani, ka fahimta na addinin musulunci, ba sai ka zama malami ba. Duk abin da ka sani, in ba ka san zina haramun ba ne, ka ƙauracewa zina. Shan giya haramun, shan ƙwaya, cin haramun haramun ne, ka ƙauracewa cin haramun. Duk sai an tambaye ka wannan, duka ilimi ne. Duk wani abin da ka sani na halal da haram, ka yi aiki da shi ko baka yi ba. Na wajibi ka yi aiki da shi ko baka yi ba. Ka yi sallah, ka yi azumi, duk Allah sai ya tambaye ka wa'annan abubuwa ne. Idan ka kasa amsawa kuma, za ka shiga wutar jahannama, kai ne farko wanda za a fara fura wutar jahannama da shi.
Sannan na ƙarshe za a tambaye ka tambaya biyu akan dukiya. Ka duba duk sauran tambaya ɗaya ne. Dukiya, ƙuruciyanka ya ka tsufar da ita, rayuwarka ya ka ƙarar da ita, iliminka ka yi aiki da shi, amma dukiya kuma min aina tasabahu wa fima anfaqa. Dukiya tambaya biyu, ya ka same ta kuma ya ka sarrafa ta. Ka same ta ta hanyar halal ko ta hanyar haramun? Da ka zo kashewa, ka kashe ta hanyar halal ko ta hanyar haramun? Ka duba hadarin dukiya malam. Tambaya guda biyu, kuma duk abun fa rayuwar duniya ne. To ne wace zai ruɗe ka? Sai ka faɗa ranar alkiyama ya kai ka samu wannan dukiyar. In haramun ne sai ka yi bayani, in halal ne sai ka yi bayani. Da ka zo kashewan ta halal ko ta haramun, duk kowanne sai an kama ka ta ɓangarori guda biyu. Idan ka kasa ba da amsa, kai ma ka san inda za ka tafi. Idan haramun ne, wutar jahannama za ka tafi. Idan halal ne, in ba ta da yawa sosai, to za ka tafi da masu tafiya. Ita ma idan ta yawa, ko da halal ɗin ne, sai talakawa sun shiga aljanna da shekara 500 kafin ka shiga, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mawadata masu arziki da yawa, manzon su ya ce sai talakawa sun shiga aljanna da shekara 500 kafin su shiga, suna farfajiya alkiyama. Ka duba ta halal ɗin ma fa kenan. Shekara 500 talaka yana aljanna, kai kuma kana nan kana jiran hisabi, ana ta lissafi. Ina za ka je? To don Allah in ta haramun ne fa, ina za ka sa kanka idan haramun ka tara? So da haka mu ji tsoron Allah. Duniya wallahi ba komai ba ne, mata'un ne ghurur, rayuwa ce ta rudi kawai, kar ka rudu da ita. Allah ta'ala ya ƙara mana imani da tsoron Allah.